Muku, ku roƙi Allah ya baku. Mina na Allah abba ya yi muku? Ba abin da Allah bai iya baku. Saboda haka ku roƙi Allah ya baku abin da ba su baku ba, wanda ya kamata su baku sun ka hana muku, to ku roƙi Allah ya baku. A lokacin guda, bayan bayani na ga cewa Ahlus Sunna, ku sani ba zanga-zanga. Wanda duk ya fita ya sani ba da yawon Ahlus Sunna ya fita ba. Zanga-zanga kuma ba ka'ida Ahlus Sunna ta ba, ba cikin sunna take ba. Wannan an daɗe ana bayani akan wannan. Sannan lokaci guda, ko kuma shugabanni, ku sani abin da ya kada ɗaya cikin wuta ya wuta zafi. In ka tare kare ka hana mai hoto, sai ya bi ƙarƙashin ƙafafunka. Bisa ga wannan, ku kuma shugabanni, ku tausaya ma talakawa. Suna ganin kuna yadda kuke so da dukiyoyi, ku rinka taimaka masu, ku bi hanyoyin da za su samu sauƙi. In sun samu sauƙi, hankalinsu sai ya koma can, ba zai dawo akan abin da kuke yi ba. Ku samar ma marasa aiki, ku samar musu aikin yi. Ku tausaya ma talakawa. Wannan tallafi da ku aka cire na man fetur, wannan fa bala'in duk da ya shigo, wallahi a kan shi ya fara shigowa. Saboda haka kai shugaba Tinubu, in dai ka bi hanyar wannan tallafin yadda zai kai ga talakawa, ko kuma ka mai da shi, ka mai da tallafin. Yau in talaka na samun man fetur 250, ina ruwa ne da wani abu? Ya je ya yi kasuwancin shi lafiya lau. Saboda haka shugaba Tinubu, kana ji, tallafin da ka cire na man fetur, duk wagga kacce na ce shi a abin da ya haifar da shi. Ko ka mayar da shi, ko kuma ka yi yadda tallafin nan zai kai ga talakawa, ba wasu tsirarin mutane ba su ɗaya za su rinka amfani da shi ba. Yanzu an cire amma ba ka amfani da shi. Saboda haka abin kowa ya yi abin da ya kamata ya yi. Shugabanni su ba talakawa haƙƙinsu, su taimaka masu. Su kuma talakawa su bi a maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In an ba su haƙƙin, alhamdulillah. In ba a ba su ba, to ba a ce su yi ma shugaba bore ba, ba a ce su yi mai zanga-zanga ba. Kuruji babu cikin musulunci. Kamar yadda manzo Allah ya ce su nemi Allah ya ba su, to su nemi Allah ya ba su. Wannan bala'in ya kai ne. Malam Murtala ya yi wa'azi a cikin karatun da ya gabata, ya faɗa muku cewa zanga-zanga ba aikin Ahlus Sunna ba ce, ba ta cikin sunna. Illa abin da ya shara, in bala'i ya kai bala'i ba a iya hana mutane. In bala'i ya kai bala'i ba a iya hana mutane. Duk wanda ya yi kwana kaza, kwana kaza bai ci ba, kuma babu ilimin addini, babu wani sanin dokokin musulunci, to wallahi ya fi son a harbe shi, tunda ba ilimin addini ya akwai ba. Saboda haka ku shugabanni, ku bi hanyoyin da talakawa za su ji sauƙi. Su ko talakawa su yi muku biyayya yadda annabi ya ce su yi maku. In ba ku ko talakawa, in ba a ba ku haƙƙin ku ba, to ku bi magana annabi. Annabi ya ce ku nemi Allah ya ba ku. Ku yi haka nan ku gani, Allah ba zai ba ku ba? Allah zai ba ku. Amma wallahi addu'an nan da manzo Allah ya, wallahi duk wani shugaba tana nan biye da shi. Wallahi duk shugaban da ya zalunci talakawa ne, wallahi sai Allah ya wahalar da shi, sai Allah ya hana mai kwanciyar hankali. Don yau duk wani shugaba, babban shugaba, bai kwana da ido biyu ruhe kamar talakawa ka kwana ido ruhe, saboda kullum tunanin suka mi zai taso. Amma in ka yi adalci, wata rana wani kahiri ya je ce ina Umar, aka ce ga can bayan gari, ya isko shi ya tara kai da dutse, ya ce kai, Umar ya yi adalci, shi yasa ya kwanta kwana lafiya nawa ya kwana ne. Amma shugabannin mu ina su, ina wannan? Ba su iyawa. Kai adalci shi ya hutawa gare ka, sai kai komai lafiya lau. Wallahi in baka yi adalci ba, to babu yadda za a yi hankalin ka ya kwanta, kullum cikin tashi hankali kake. Don haka kowane shugaba, tun da shugaban ƙasa har bisa ga gwamnoni, har bisa ga ciyamomi, har bisa ga duk wanda hadda wani abu, wallahi addu'ar nan ta annabi ba wasa bace. Wallahi, wallahi ba wargi bace. Wanda duk ya wahala al'umma, wallahi sai Allah ya wahal sai Shugabanci ya wahalar da al'umma, bai tausaya ma al'umma ba, bai ba su haƙoƙinsu ba, bai dubi buƙatunsu ba, bai dubi wahalolinsu ba, rashin lahiyoyi ba ruwansu da rashin lahiyoyinsu. In babba ya rashin lahiya da iyali ne, a ɗauke shi a kai Ingila, a ɗauke shi a kai ina, amma talaka sai dai ya mutu asibiti da ciwon shi. Shugabannin suna kallo. To wani irin shugabanci ne wannan? Shugabannin cikin wahala, ko kuna jin daɗi. Yaushe Allah ka ƙyale ku hankalin ku ya kwanta? Wallahi hankalin ku ba zai kwanta ba sai kun bi maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku ba talakawa haƙƙin su. Al-imam mas'ul, al-imam ra'i wa mas'ul an ra'iyati. Kowane shugaba sai an tambaye shi abin da aka ba shi kiyo. Wallahi duk wanda ya kwana cikin matsala sai an tambayi shugaba, misali gwamnan jiha, shugaba, chairman na local government, shugaban kasa. Wallahi duk wanda ya kwana cikin matsala, in dai ainihin shi yana da ikon gudda matsalan nan da abin da Allah ya bashi bai gudda ba, wallahi sai Allah ya tambaye shi ranar alkiyama. In dai ya san da matsalar, ya zan ya san da matsalar kuma yana iya gudda ita, ya ƙyale talaka cikin wahala, wallahi Allah bai kukunta mishi. Saboda haka nasiha ta gare ku talakawa, musamman ahlus sunna, duk ku zama inna ridididi, duk ku zama amsa kuwa, ku bi maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk ku yadda ku ta wurin zanga-zanga ta kowa. Shugabanni, ku ji tsoron Allah, ku ba talakawa haƙƙinsu, ku taimaka ma talakawa, ku sauƙaƙa musu. Addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ishe ku. Wanda duk ya tausaya ma talaka, Allah zai tausaya mishi. Duk wanda ya shugabanci ya tausaya ma talakawa ne, Allah zai tausaya mishi duniya da lahira, ko sai Allah ya tausaya mishi. Don haka in kuna son addu'a Annabi, to ga ta nan. In kuma waccan bakar addu'ar da Annabi ya yi ga miyagun shugabanni kuka so, to ku bi. Balil insanu ala nafsihi basira, kowa yana da basira. Yanzu ku bi hanyar da kuka so. Kun ga dai hanyar da ta manzo Allah ya aza mutanen ƙwarai shugabanni, ga hanya mugunya wadda shugabanni miyagu suke akan ta, ta wahalar da talakawansu, shi ko Allah ya wahalar da su. Don haka ɗauki wadda kaka so. Wa hadainahu najadaini, ga hanyoyi guda biyu. In kana so ka wahal da al'umma, Allah ya wahalce ka. In kana so ka tausaya ma al'umma, Allah ya tausaya maka. Don haka wannan wa'azin da kuka ji Malam Murtala ya yi satin da ya hurce cewa zanga-zanga ba aikin ahlus sunna ba ce, to haka take. Ba ahlus sunna ba zanga-zanga, kuma an daɗe ana faɗi haka. Don haka a yi ƙoƙari a gyara. Allah shirya da mu, da mu da shugabanninmu gaba ɗaya. Allah shirya da mu. Allah ya aza kowa akan hanyar da zai samu mahita a ranar alkiyama. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن الله تبارك وتعالى يقول: إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. يقول تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أطاعني فقد أطاع الله، ومن عصاني فقد عصى الله.
ومن يطع الأمير فقد أطاعني، ومن يعص الأمير فقد عصاني. وعن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: على المرء المسلم السمع والطاعة، على المرء المسلم السمع والطاعة فيما أحب أو كره، إلا أن يؤمر بمعصية، فإن أمر بمعصية فلا سمع ولا طاعة. متفق عليه. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليك السمع والطاعة في عسرك ويسرك ومنشدك ومكرهك وأثرة عليك. رواه مسلم. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في بيتي هذا: اللهم من ولي من أمر أمتي شيئا فشق عليهم فاشقق عليه، ومن ولي من أمر أمتي شيئا فرفق بهم فارفق به. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، وفي صحيح مسلم عن أبي وائل بن حجر قال: سأل سلمة بن يزيد الجعفي رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال: يا رسول الله، أرأيت إن قامت علينا أمراء يسألون حقهم ويمنعون حقنا، فما تأمرنا؟ فأعرض عنه. ثم سأله فأعرض عنه. ثم سأله في الثانية أو في الثالثة فجذبه الأشعث بن قيس فقال: اسمعوا وأطيعوا، فإنما عليهم ما حملوا وعليكم ما حملتم. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إنها ستكون بعدي أثرة وأمور تنكرونها. قالوا: يا رسول الله، كيف تأمر من أدرك ذلك منا؟ قال: تؤدون الحق الذي عليكم وتسألون الله الذي لكم. متفق عليه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم. فقوموا إلى صلاتكم. Sannan abu na ƙarshe wanda wannan nasihan muke zuwa ga shi mai girma gwamna. Har yanzu muna tunatar da mai girma gwamna akan kuɗin nan waɗanda aka cire wa ma'aikata na jihar Sokoto. Alƙawalin da ya yi, muna tunatar da shi, in kuɗi kuɗi, in aiki aiki, in kuɗi kuɗi, in aiki aiki, ta hau akan kowa. Ga musulunci babu here here, kwayi mai akai. In tsoho bai ji kunya hawan jaki ba, jaki bai kamata ya ji kunya kayar da shi ba. Duk tsohon da ya kawo jaki, babu laifi jaki ya tuma da shi kayi wa kai shi hawan jaki. Saboda haka masu kariya, ba ɓarawo ba, a bincike ka tabbatar da ba ɓarawo. Bincike, bincike ka tabbatar da shi ɓarawo na ko ba ɓarawo ba. Shi bari ya bincike mana, mai annatar da hankali ne. Yanzu in cikin masallacin ga wanda ya zaka yi ko ɓarawo, ina ruwanka in ba ka fada? To an ce a bincike wanda ya ci kuɗin mutane, ka dawo kana kame kame, ni ka kame kame in kai ba ɓarawo kake ba? Kare ɓarawo za ku yi? A jinin Shehu, to jinin Shehu, Shehu sata ya koyar? Cin dukiyar jama'a ya koyar? Shi a karanta Shehu Usmanu? Gidan Shehu na sata na? Ai gidan Shehu ba na sata na ba, ba na handama da babakere ba ne, gidan musulunci ne. Don haka in zubar da mutuncin gidan Shehu ne, shi ya zubar da mutuncin gidan Shehu, shi ya zubar da mutuncin gidan Shehu. Wanda ya yi bincike akan a mai da zaluncin da ya yi, Kama gidan Shehu yayi cewa gidan Shehu bai kamata a samu azzalumai ba. Don haka ku masu kare azzalumai, ku yi ta yi kariyar banza kuke yi. A yi bincike, in ya yi zalunci a amshi haƙƙin waɗanda an ka zalunta. Haka Abubakar Siddiqu yake, yace mai ƙarfi a wurinku, ni mai ƙarfi cikin ku mai rauni na aure na, sai na amshi haƙƙin mutane daga gare shi. Haka Abubakar Siddiqu yace huɗu ba ta farko lokacin da ya zama khalifa. Kuma mai ƙarfi a cikin ku, ni wuri na mai rauni na, sai na amsan mai haƙƙi daga gare shi na maida mai. Saboda hakan ga mai girma gwamna, mu talakawan jihar Sokoto ban mu yahe ba. Sannan in ka ce ka yahe, to ba a dukiyar ka ta ba. Mai girma gwamna, ba dukiyar ka ta ba, bale ka ce ka yahe. In ka yahe ba ta yi ba, kuma in ka yahe mu ba mu yahe maka ba.